To, da farko ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ta gare ku, ku 'yan jarida, wanda yake ko shi abu ya taso na kira ku akan wannan lamura na Kalgo Local Government, Kebbi State, Nigeria. Kuna zowa kuma cikin mutuntawa. Ina muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. A yau 25 ga watan 10 na sake gayyata ku, kuma alhamdulillah tambaya da kuka fara ta farko cewa wane ne Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi na yau? So alhamdulillahi, Nasiru Idris Kauran Gwandu, ni a sanin da na yi mishi tsawon shekaru, tun yana iya sa gajeren wando ina iya sawa, na tabbata mutum ne haziki mai kima kuma da sani ya kamata. Kuma alhamdulillahi, wannan abin da Allah bashi da ya zama gwamna wata aya ce da Allah ka son ya karantar da mutane masu hankali su unhwana, waɗanda ba su da hankali muna su wata Allah ya sa su gane. A yin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi ya nuna mutanen da sun kai aikin ƙwarai aikin su baya lalacewa. Duk mutumin da ya san Nasiru Kauran Gwandu tun shina ƙarami har zuwa yau da Allah ba shi gwamna, ko da baka bi shi ba, sai dai ka ce baka bi shi ba saboda ra'ayinka na siyasa ko ne, amma dai ba don ka ce ba alheri ba. Ko yaushe kai hulɗa da Nasiru tsawon tashin shi tun secondary school har zuwa jami'a da sauransu da ilaren da ya aiki, kowai hulɗa da shi ya amfana da shi. Kuma alhamdulillah har bisa ga yau ana haka. Kuma na tabbatas matsayinku na 'yan jarida, an taɓa yin gwamna ba da daɗewa ba aka yi ta kukan rowa rowa. To yau akwai duyus suna ta maganan kyautar Nasiru ta yi yawa. To Nasiru ya daɗe da saba da kyauta, kuma ban tunani akwai mai iya hana mai kyauta. Saboda haka mutanen da ba su gane amfanin kyauta ba, shi Nasiru Idris gwamnan Kebbi na yau ya san amfanin kyauta, kuma wannan amfanin ne a biye da shi. Kuma in Allah ya so, duk mai ja da shi ba zai nasara ba da yarda Allah. Da yake akwai maganganu da yawa, inda ce in faɗi wane ne Nasiru Idris Kauran Gwandu, tunda ni sanin gida na yi mishi ba sanin titi ba, to yana yiwa in daɗe ban kai ƙarshe ba, saboda zan takaita a nan har gaba insha Allah.
Masu sauraron mu za su so su ji daban kamar bancin kambama da kai yi ma shi Gwamna Nasiru Idris. Shin waɗanne irin nasarori ne ma za a iya kwatanta ko azawa bisa sikeli su san cewa eh, lalle maganganunka na farko ka tabbatar da su?
Alhamdulillah, yanzu Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi na yau, ya zama gwamna kusan shekara 1 da watanni. A ko mutum APC ya yi ko PDP ya yi ko wata jam'iyya ko kuma baƙo na ya taɓa zuwa Kebbi yau ya dawo, ya tabbata ya shigo birnin Kebbi zai gane jiha ta samu shugabancin da ka tausayinta. A birnin Kebbi, ko in ce hedikwata ta Kebbi State, ta daɗe cikin mummunan yanayi. Amma na tabbatas duk mutumin da ba a dawa hauka ya kai ba, to ya tabbata jihar Kebbi ta fara natsuwa, don akwai mutumin da shi ba ci gaba ya kaso ba. In dai ci gaba aka so, da kowane ɓangare kan nufato shigowa birnin Kebbi hedikwata ta jiha, kana tabbatar da lallai an samu gwamna mai kishin jiha, mai son a ci gaba, mai son al'umma su unhwana, mai son kuma jihar ta yi haske. Saboda haka alhamdulillah, kuma in ka jaye da wannan aikin na jiha, in ka tafi Argungu Emirate, akwai ayyuka masu dama wanda wannan gwamnan anna yana ta yi domin ci gaban al'umma. In ka tafi Yawuri Emirate haka. Yanzu kuma alhamdulillah ga wata babban nasara, duk da ni na sani kuma wasu sun sani, an ta ƙoƙarin durmuye aikin Zuru kada ya samu nasarar yi ne, kuma in Allah so ga shi ma an samu nasarar yi ne. Akwai abubuwa da yawa game da ayyuka na alheri wanda wannan sabuwar gwamnati ta Nasiru Idris Kauran Gwandu ta shuka. Ina baka tabbacin duk inda an ka samu matsala, gwamna Nasiru Idris ya tai da kai ne ya ba da alheri, saboda ba hannun 'yan dambe gare ba. Har wasu na kukan don mi yaka kyauta. Mutanen da ba su san kyauta ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ce ai kyauta a taimaka ma al'umma, kuma mutanen da ba su iya kyauta ba za su shiga aljanna ba. Kuma ainihi ita kyauta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama ta. Duk hannun da ka basuwa, Allah ba zai kashe ya rasa ba. Saboda haka ina tabbatar maka da ni da wanda ka son Nasiru Idris Kauran Gwandu da ma wanda ka adawa da shi, ya san in Allah ya so maƙiyi ne bai in mai.
Wasu na ganin cewa waɗannan ayyukan ma da kuke cewa aiwatar kuma ya aiwatar da su ne a taƙaice a nan cikin babban birnin jiha.
Alhamdulillah.
Ka ce birnin jiha, birnin jiha shi ga buɗe, amma na ce Argungu Emirate akwai ayyuka. Sai a tuntuɓi mutanen ƙasar Argungu, shin akwai ayyukan? Yawuri na ce akwai ayyukan, sai a tuntuɓe su. Sannan kuma na yi magana ƙasar Zuru, ku 'yan jarida kun san haka. Sannan ana magana kamar ayyuka, na tabbatar da aka samu matsalar gobara Jega da ainihin Argungu duka ya yi abin da ya kamata gwargwadon iko. Na san an samu ɓannan ruwa a bana wurare da dama ya tahi, kuma ni na san Digi Kalgo Local Government take ya tahi, Suru Suru Local Government take ya tahi, Andare Maiyama Local Government take ya tahi. Kuma na tabbatar wurare da yawa an ɗauki nauyin abubuwa sun haka mata, saboda ba maganan jiha ba. Sau da yawa mutane akwai waɗanda ba su san abu ba. Shi yasa Qur'ani ya ce, "Wala taqf ma laysa laka bihi ilman, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Bai kamata ga abin da baka sani ba ka ce magana haka akai ne. Kaga yanzu in mutum na magana ai aikin Birnin Kebbi da ya tsaya, to ko da jihar Kebbi gaba ɗaya an yi aiki Birnin Kebbi, in dai an karaya Birnin Kebbi, alhamdulillah, in dai mutum na kishin Birnin Kebbi, hedikwata ta jiha, ba hasada ba, to na tabbatar zai yi farin ciki, zai gode. Balle na tabbata ayyukan da wannan gwamnan kai ya wuce Birnin Kebbi, ya wuce Argungu Emirate, ya wuce Zuru Emirate, ya wuce Yawuri Emirate, kuma ya shiga wurare har ƙauyuka. In ka tafi yanzu wajenmu a Digi, za ka ga irin aikin da aka yi na ci gaba, kuma mutum da gani ya san mai niyyar ƙwarai ya yi shi, kuma gwamna can ya tai da kai ne ga halin da ake ciki.
Idan an yi la'akari da waɗannan nasarori da ka faɗa, wasu za su iya cewa kila masu suka na jam'iyyar hamayya ta PDP suna ganin waɗannan ayyukan ba wasu ayyuka ne da za a ce a iya yabawa ba. Ta wannan fuska me za ka ce?
To, ka san ni in an ka ce PDP sai in yi tambaya. Na san akwai 'yan PDP, akwai 'yan hidihi, akwai kuma bayan Aleru. Kaga uku suke. PDP akwai ɗiyanta, kuma na tabbata ɗan PDP ƙwarai bai iya suka ayyukan alheri na gwamna Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. In kuma an san dattijo guda mutumin ƙwarai ɗan PDP wanda ya taɓa sukan ayyukan alherin Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, a faɗe shi. Amma 'yan hidihi suna yi, kuma bayan Aleru suna yi. To amma kamin wanda ka ce makai ne ɗan hidihi ko bawan Aleru, ai wannan jiha Allah ya iko ne an samu ayyuka, an samu APC ta samu gwamna, PDP ta samu sanata uku da ɗan majalisa huɗu. To in mutum da gaske ya kai, ayyukan wanda ya zaɓa na alheri ya kamata shi baje. Kaga mu ko sai mu baje ayyukan Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. To in baka baje aikin naka ba, kuma ka zo kana sukan wanda ya aikin alheri, to mi kai kenan? Inda gaske ka kai, ayyukan naka wanda ka tallata wuri-wuri ya ci zaɓe, sai ka hito ka faɗi ayyuka ne. Inda gaske ka kai, bayan ka faɗi ayyuka ne, sai ka ce ko da naka ka so wanga. To amma baka da naka, baka faɗi ayyukan naka ba, ille koyi sukat wanda ya shuka ayyukan alheri. Duk wani mutumin da a jihar Kebbi, ko baƙo ko ɗan gida ko mace ko namiji, ya tabbata an samu canjin gwamnati mai albarka, kuma alhamdulillahi ana ci gaba, kuma in Allah so ko za ga ci gaba da yarda Allah cikin wannan mulkin da yarda Allah.
Kai magana yan adawa, musamman daga PDP. Ba ka ganin irin wurin da suke yi, musamman a Kebbi Tsakiya?
A Kebbi ta Tsakiya an kai mi?
Ayyukan da suke yi.
A ai faɗi akai, ba laihi ba ne a gayyato ɗan PDP ko ɗan hidihi ko bawan Aleru su zo su bayyana ayyukan Aleru cikin wannan era da an ka zaɓe shi, ba laihi ba ne. In sun ka faɗi, sai mu ko mu faɗi. Ni na tabbata yanzu in kai la'akari da Adamu Aliero, wannan ɓannan ruwa da an ka samu bana, duk mai hankali ya ga irin rawar da Abdulaziz Yari ya yi ko da a garin Gumi. Ya tai da kai ne kuma ya yi tsaye, ya yi abin da ya kamata irin da tausayawa na jin kai. Amma ina son duk wani mutumin da a jihar Kebbi, musamman Kebbi Central, ya faɗa muna gari guda da Adamu Aliero ya taye musu ko da jaji, ko da jaji ɗai. Saboda haka Alhaji, shugabanci Allah kawo mutane Kebbi kaddara sun zaɓi wasu ɓangarorin da ba a tausayin su, kuma an ɗauki waɗanda ba su gane ba ana sa su suna sukan inda aka tausayin al'umma.
Amma wasu na ganin cewa kamar sukar mai ma'ana ce, gyara kayanka bai zama sauke maraba ba. Kai ma inda aka fito ana ganin cewa ka yi sukar wannan ko kuma gwamnatocin da suka gabata. Yanzu kuma kamar an ga cewa kuma Kana adawa da a soke kamar wannan gwamnati da yanzu kuma kake tare da ita. Ya za ka iya kamanta ko aza?
Alhamdulillah, ni ba adawa. Idan ai akwai 'yan PDP waɗanda suna maganganu akan waga gwamnati, ba ni ganin laihinsu saboda su ne 'yan adawa na gaskiya waɗanda sun kai jam'iyyar PDP ba su yi mata zagon ƙasa ba, ba su yi yaudara ba. Amma mutumin da shi ya san na san hidihi ya yi, ka gane, a ce zai zo ya soki gwamnati, kuma inda yake can ya san wanda aka kallo ne. Ai mutumin ƙwarai, yanzu misali idan mutum ya zo ya rubuta Allah shi ɗebe ma su wane albarka, ko ya faɗi Allah shi ɗebe ma wane albarka, ko ya faɗi Allah shi ɗebe ma jam'iyya kaza albarka, ƙarƙashin addinin Musulunci yin comment ga wannan magana haramun ne, saboda addinin Musulunci baya fata ɗiba albarka ga musulmi. Jam'iyyar nan da kaka ganin kana cewa Allah shi ɗebe mata albarka, akwai mutanen ƙwarai ciki, kila har da 'yan aljanna. Wannan da kake ciki akwai mutanen banza ciki, kila har da 'yan wuta. Saboda ka game wasu al'umma ka nakasa su, wannan haramun ne a addinin Musulunci. Saboda haka waɗanda ka maganganu irin na banza ba su cincinta su yi ba, amma ba mu mamaki saboda babbakun jahilai na, ba su san addinin su ba, bokon ma ba su gane ba. Don inda sun gane, alhamdulillah Alhaji, ai hasashe na hasashen ka na hasashen su na hasashen mu na mu duka. Wannan gwamnati ina baka tabbaci da yarda Allah hasashenta mai kyau ne, kuma da yarda Allah za ta yi nasara har tsawon shekara 8 da yarda Allah. Har ma ina ganin tausayin wasu da aka ce wai gwamna hika son hi takara, makiya ne sun kewaye shi suna faɗa mai hi takarar gwamna. Ina ba mutum shawara, a jihar Kebbi da aka yi Adamu Aliero ya zama gwamna, ya yi baƙin jini matuƙa, amma ina baka tabbaci second term haka na an kai kuma ya yi nasara. Har ana ganin Sambawa kasai zai yi ko shi ya tsinke. An ka dawo an kai Ɗakingari. Ɗakingari ya yi ayyukan alheri matuƙa, ko ana so ko ba a so, kuma a waɗi gaskiya. Kaga bai gwamna, amma saboda adala ta addinin Musulunci, in nice Ɗakingari ban faɗi alheri ne ban kyauta ba. Amma Ɗakingari duk ayyukan nan da ya yi, aka zo aka yi tsaye cewa bai isa hi second term ba. Kuma Allah ya kaddari ana kallo ya second term. Atiku Bagudu tun yana mulkin shekara farko aka kuka, har aka zo ya gama huɗu an ka ce yanzu kan fa ƙaƙa. An ka zo duk da haka na yi second term. To bale Ƙaura wanda yake ko yaushe ayyukan alheri ka shuka, har wani ka tuna wai ya hito takarar gohina zai takarar gwamna. To wallahi gwamnati Ƙaura ba ta tsoron mai takarar gwamna a jihar Kebbi. Kuma da yarda Allah duk wanda zai hito hi takara da Ƙaura, to ina tabbatar ma in ka ga kuɗin nan da zai so ya kashe, sai mata te masara kashi asara in Allah ya so. A bai samun arha saboda maƙaryaci na, marowaci na, kuma ya tabbatar mun sani, kuma za mu baje wasu abubuwa in lokacin bajewa insha Allah.
Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu an ga ya saka hannu game da biyan mafi ƙarancin albashi akan naira 75,000. Amma ba a ji ka taɓa wannan ɓangaren ba, la'akari da gashi kuma an ga a ƙananan hukumomi su sun ce a ƙara musu ko aƙalla sati 2 domin su daidaita. Me za ka ce a wannan ɓangaren?
Alhamdulillah, dama ban yi mamaki ba, saboda aiki ne na taimakon mutane, abin da ya iya kenan tun hina talaka. Ban yi mamakin gwamna Nasir Idris ya sa hannu ga ƙaramin albashi na dubu ɗari ɗari ba, ban yi mamakin wannan ba, balle 75,000. A nan da ka taɓa ƙananan hukumomi, na ga wasu na rubuce-rubuce kashi yadda ƙananan hukumomi sun suka yi su ɓanna mai siyasa ta mi. Wanda bai taɓa mulkin local government ba, bai kamata ya sa baki ga local government ba. Local government ba su iya yin albashin nan kwanukan da ya basuwa. Duk wanda ya sa dalilai da yawa, saboda local government 'yan siyasa sun dasa ƙarya ciki har ta wuce hankali. Kuma ina kira ga 'yan siyasan da sun ka dasa ƙarya cikin local government su sani haramun suka ci da ɗiyansu. Saboda bai yiwuwa Alhaji ɗan makwabcinka da digiri, ka gaza taimako ne ya samu aiki, matarka aiki, ɗiyanka 'yan shekara 7 aiki, ɗiyanka 'yan shekara 9 aiki, ɗiyanka 'yan shekara 6 aiki. Wai duk albashi suka, wannan albashin ba, aka tai ka tambayi addinin Musulunci me aka ce ma albashi. Saboda ka duk mutumin da ya yi sakaci ya sa ɗa ne ko mata te su anshi kuɗin gwamnati ga banza wai da suna albashi, ba shi aka ce ma albashi ba. A tambayi tarihin Musulunci me aka ce ma albashi. Wannan kuɗin guba ne, kuma kuɗin marayu na kaka ci.
Baka cin komi cikin cikinka sai wuta. Kuma duk wannan shi yasa mutane da yawa suna lalurori, abu bai albarka. Mutane yara na nan sun gama digiri, wasu yin NCE, karatun suna da unhwani ga al'umma, ba su da aiki, amma ka ɗauki ƙananan yara ka cika. Kuma ya yi magana ka ce wai ɗan siyasa ke bai sa a taɓe ka ba. Wannan ɓanna da aka yi cikin local government, ina baka tabbaci ba yadda local government ka iya yi ta iya yin albashi yanzu. Kuma akwai shawarwari da zan ba gwamna akan maganar local government, akan matsalolin albashin local government. Wannan kuma ba sai na faɗi ga rediyo ba, saboda yana faɗi kullum ƙofa te buɗe take, garan ba rufe take, bale in ce faɗa mai rediyo ku ce kaza.
Amma za a yi mamaki zaman ka tsohon shugaban ƙaramar hukuma haka fito ka yi wannan. Duk inda an ka fito kenan ashe an yi haɗa kai kenan da gamo ana kashe kenan tulu. Kai ma ka yi irin wannan cakuɗi a ciki.
Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ni na yi mulkin local government wata 33, kuma na tabbatas in akwai inda an ka ga ɗana ko matata, don Allah a taimake ni a tona asiri a bi 'yan jarida a gwada musu. Ban taɓa sa ɗana cikin magana albashi ba, ban taɓa sa matata cikin magana albashi ba. A lokacin da aka sauke mu cikin gidan ga, akwai wani aboki na aka kira shi an ka ce an ɗebe mata ta cikin albashi, a bashi kuka. Nace yanzu kai baka gode Allah ba, har da matarka cikin albashi, ga ɗiyan makwabtanka zaune. Saboda babu dalilin ka sa ɗana ya shi albashi. Ni ina ciyaman, abinda nika samu da shi zan ba ɗiyana in taimaki iyalina da ƴan uwana. Su ko ɗiyan da ba ɗiyan ɗiyana na ciki bai kamata a taimaka, ba wai a lankwashe su ba. Ka iske mutum da an san albashi mu na mutum kaza a sa mai ga leda. Alhaji, ina baka tabbaci wannan ban shiga ba, kuma ban yi ba, kuma ba ni tsoron a neme ku a tabbatar muku ga sunan yaro guda na gidan na masha wanda na masha ya sa ina ansa albashi, a nema a zo a yi.
Honorable, a daidai wannan lokaci da baka nema ba kuma baka shiga ciki ba, wani mataki ka ɗauka bayan ka san cewa wasu na sa ɗiyansu da matansu?
Ai matakin da ni ɗauka, duk wanda a Kebbi State ya san shi, don na yi tsaye na tattaɓi ƙarya. Akwai mutum wanda da ya yi zama darekta a Kalgo, ina da takardu har yanzu a ɗiyan shi har 'yan shekara 7 7, don na hidda fom ni ce a cika, amma wannan fom ɗin da an ka cika har da ɗan shekara 7 an cika ma. To kan wannan ina tabbatar ma har da bakin local government masu cin albashin ƙarya sun ka sa wuta. Kuma shi gwamna na wannan lokaci bai yi la'akari da binciki mi abin ba, aka sa aisa suka kama ni. Daga wannan lokaci kuma har ni sauka ban koma kallon albashi ba, don na san ba da gaske aka yi ba.
Me ya fatanka ga wannan gwamnati da kuma al'ummar jihar Kebbi?
A fata ta ga wannan gwamnati, ta zage damce, gwamna Nasir Idris abin nan da ya saba na taimakon al'umma ya dage ya yi, kuma ya ci gaba da yi, kuma ya ci gaba da yi. Duk mutumin da ka taimakon al'umma, in Allah ya so ba za shi rasa ba. Fata ta ga mutanen jihar Kebbi su ma su yi biyayya, kuma su taimaki gwamnati wurin ayyukan alheri. Duk wanda adda damar da an ka aza hina samu wani abu ya taimaki mutane. Mutane na da buƙatar taimako, mutane na da buƙatar a taimaka musu, mutane na da lalura, musamman mutanen da sun kai APC. In ka ce duk ɗan APC sai ya ga gwamna aka taimako ne, to ka faɗa min wanda aka yi kowa shiga gwamna. Amma tun da kai ka samu, to mutanen nan ko da ka san sun biya su ko cikin samun ka ka taimaka musu, don har abada wani bai iya ganin gwamna.
Maganar taimako kuma, kada ka manta da tsohon maganar ka na cewa gwamna kai ya kuskura ya taimaka ma waɗanda dan ya san su PDP ga kuma 'yan jam'iyya ce ta APC. Ce yanzu a yi bugun goro kowa da kowa a taimaka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai magana ta har kullum bisa hanya take. A addinin Musulunci idan aka tai aka yo yaƙi, Ƙur'ani ya faɗi yadda aka raba zakka. Shine ya aka raba anfal, ganima. Da aka yi magana ana tambayar ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da maganar ganima, yace ai anfal lillahi wa rasuluhu. Ita ganimar yaƙi ta Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani ya sake raba mutane, laysa ala du'afa wala ala marda wala ala allazina ila akhiril aya. Ka gane? Saboda haka babu dalilin da waɗanda sun kaki da waɗanda sun kaso a ce duk darajar su guda. Kullum ina kan wannan. Kuma na faɗa ma mai girma gwamna, duk girman mutum ya dawo APC, har da ni wuyata mun ka sha PDP. Ba daɗi.
Ina faɗa ma ba daɗi, duk ɗan PDP jihar Kebbi ya san cikin bone yake.
Amma ana ganin cewa nan irin kalaman ka ne kila na da yanzu ka riga ka.
Eh, ni na ana faɗa maka.
Da kana zawarcin barocin.
Alhaji, ina faɗa maka PDP da yawan da aka yi jihar Kebbi, ɗanta dai cikin wahala yake. In kuma bai cikin wahala ya to ya faɗi alherin da an kai mai. Ai mutum faɗi ya kai ba laihi ba ne, kai ni an yi mini kaza, an yi mini kaza, in dai ni ina iya hitowa in ce Adamu Aliero ya faɗa mutane na yadda shi buɗe shi kira 'yan jarida, ko kyautar mota tumbin da ni kai mai, ko kyautar umra, ko kyautar jamli, ko kyautar how do you call it, hajji, ko wani abu dai wanda ko kwangila, ba lahi ba ne a hisu takarda kwangila na masha'anka ba ƙarya shi kai a hisu ko duk in akwai su a hisuwa. Kuma har yau an gaza shu daga ran da Adamu Aliero da Abba sun kai mitin da wasu cewa a ɓace ni a yi mini ƙazahi, wallahi tura nan nisan nasara ta samu garin. Saboda da zaran musulmi ya yadda zai yi ma wani ƙazahi, zai faɗi ƙarya akan wani, wallahi an gama da shi kuma ba zai yi nasara ba. Saboda ka addinin mun nan mu addinin nan namu na musulunci shi ya ce mu haɗi gaskiya, ko da za a ji ciyo ko za a ji daidai, ba za mu yi ma kowa kasahi ba, ba za mu bar addinin mu saboda wani ra'ayi na wani ba. In yau Ƙauran Gwandu abin da ba daidai ba, isko shi nika in ce abin ga ba haka yake ba, ga da daidai ranka ya daɗe. Saboda haka ba haka nan ba ne, musulunci bai yadda kawa kowa kasahi ba. Ƙauran Gwandu abin ayaba yayi, shi yasa mun ka yaba. A fata alheri ga su yan Kebi ko mai girma gwamna. Eh, ai duk wanda ya san ni ya ji bayani na san ni fata alheri ni kawa jihata, fata alheri ni kawa shugaban jihata, fata alheri ni kawa kowane irin mutum a cikin jihar Kebbi da Najeriya baki da insha Allah.